Yawan jin ƙishirwa, bushewar baki, kamar yanzu muna azumi, baki na ya bushe, yawunka ya ɗauke, yawan jin zafin jiki, yawan kasala, a gaɓoɓi su riƙa ciwo, a dunduniyar kanan dunduniya inda kake takawa tarka tarka zafi, a ka riƙa jin jikinka wani abu kamar kiyashi yana zagayawa.
Jama'a masu kallo da sauraro, kar ku manta kuna kallon tashan nan ta International Islamic Medicine and Clinic. Ga wanda ya zama farkon shigowa, to a ka'ida ya danna subscribing, ya danna liking, ya dan samun bidiyoyi wanda ya kama da haka. Sannan akwai magunguna wanda muka tanada, ruƙuya ce ga masu fama da matsalar shedanu, masu fama da matsalar sihiri, masu fama da matsalar abin da ya shafi kambun baka. An tanaji magani haɗaɗɗe gwajajje wanda aka yi shi a bisa sunnar Manzon Allah don taimakawa bayan Allah ga abin da ya shafi matsala ta aljini. Dukkanin mutumin da yake da buƙata to zai yi magana, za mu taimaka masa duk inda yake a kai masa wannan magunguna da suka shafi sihiri. In dai magana a aljani ne to an gama, sai dai wani abu insha Allah. Lambobin waya domin karɓar taimako: 08144613030 ko 08022999691.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tambayoyi a satin da ya gabata, wanda suka turo min tambaya daga YouTube, da waɗanda suka turo min daga TikTok, da wanda suka turo a Facebook, da wanda suka turo mana tambaya daga Facebook, WhatsApp, da 'yan Telegram, da 'yan Imo, duka waɗannan mun karɓi tambayoyi. Sai muka ga tambayar da tafi yawa shine tambaya akan maganin ciwon siga. Abin da zan riƙe, wani ya ce wai malam an ce babu maganin ciwon siga, babu, ya za a yi, ya ake ciki? To amsa, babu wani ciwon da za a ce ba shi da magani. Wai me ma ciwon sigan nan da ake cewa ba magani? Wai bature ya ce ba magani. Wai me ciwon sigan nan ma ne? Menene ciwon siga da ake ta ciwon siga, ciwon siga? Ciwon siga wani ciwo ne da ya zama ruwan dare ga al'ummar musulmin duniya, kai har da waɗanda ma ba musulmi ba. Na farko, menene yake kawo ciwon siga da ake ta magana a kansa? Diabetes ake cewa da turanci, maradul sukar da larabci. Abin da ke kawo matsalar ciwon siga, ɗan banzan kwaɗayi namu. Kwaɗayi shi yake kawo mana ciwon siga. Yau kai ne shan lemon gwangwani, juice, kai yau kai ne cin su abin da ya shafi kwai na gidan gona, kai ne cin kaza gidan gona, kai ne cin shan madara ta gidan gona, kai yau kifi ma na gidan gona, komai na bature. Ai mu 'yan zamani ne, kai kai kai, ba za mu ci kayan traditional ba, ai mu a ba mu na gwangwani. Tumatiri ma ba za ka ci ba, wai a baka na gwangwani. Ba za ka taɓa rabuwa da matsalar ciwon siga ba ko inda ka ce rayuwarka ba abin da za ka ci natural sai ka ci kayan gwangwani. Yawan cin kayan gwangwani yana kawo matsalar ciwon siga, musamman waɗannan lemuka. Ba zan faɗi sunan wani lemo ba mai ɗan karen zaƙi saboda kar su kawo min takarda daga kotu, amma ba don tsoron takardar kotun nan ba sai na ce lemo kaza, duk wanda ya wata 3 yana shan lemo kaza iri kaza, to sai ya gamu da abin da ya shafi matsalar ciwon siga. Amma dai na yi shiru, kai kuma sai ka duba ka ga wani lemo ne mai ɗan karen zaƙi. Wannan in ka yawaita shan shi, babu kai ba makawa sai kun yi aron gama da cutar diabetes. Bayan nan, daga cikin abin da ke kawo matsalar ciwon diabetes shine cin maiƙo. Kawai ba abin da ya shafe ka, kawai duk inda maiƙo take talafka, kai ne cin kitse, kai ne cin jan nama, yau kai ne cin. Kuma babban matsalar, duk wanda yake cin kitse ko ya sha maiƙo sannan ya sha ruwan sanyi, za ka iya kamuwa da ciwon siga, kuma za ka iya kamuwa da ciwon cholesterol. Cholesterol zai yawa, za ka iya haɗuwa da ciwon hawan jini, za ka iya kamuwa da paralysis. Duk dalilin me? Ka ci maiƙo, ka sha ruwan sanyi. Bari in ba ku wani misali a taƙaice. Jama'a, yanzu idan mutum ya ɗauki maiƙo ya saka shi, ruwan sanyi ne gaba ɗaya gashi nan, sai ka ɗauki maiƙo sai ka zuba, me zai yi? Zai daskare ne. Amma sai ka ɗauki maiƙo sai ka jefa shi a ruwan zafi, me zai yi? Zai narke. To ka sani idan ka ci maiƙo, pipe ɗin da maiƙon ya bi, Sai ka ɗauki ruwan sanyi sai ka bi, to wannan fa maiƙon zai daskare a pipe ɗin da yake ɗaukar jini, yake ɗaukar kaza. Za ka samu blockage, za ka samu toshewar pipe ɗin jini saboda wannan maiƙon ya toshe. To tun daga nan ka sababa wa kanka matsala. Jini zai daina kai wa zuciya yadda ya kamata. Zuciya jinin ba za ta iya harba jinin yadda ya kamata ya zagaya ba, sai a samu heart failure. Daga heart failure sai heart attack, daga heart attack sai stroke, ciwon ɓarin jiki. Sai ka ga bakin ka ya haka, ka kasa magana, sai ka ga ka faɗi, wai ana inna ce ta kama ka. Kai ka kama kanka da kanka, babu ruwan inna. Aljana inna ga lauyanki, Hafizu lauyanki ne, ba ruwanki. Kai ka je ka yo ciye-ciyenka, ka sababa wa kanka hawan jinin, ka sababa wa kanka siga. Me za ka yi? Duk mutumin da ya ci abin da ya shafi maiko, to ya sha ruwan zafi, kar ka sha ruwan sanyi. Sai ka ɗauki awanni sai ka bi da ruwan sanyi. Yawancin maiko a sha ruwan sanyi yana kawo ciwon diabetes. Me yake kawo matsalar diabetes bayan nan? Shine rashin motsa jiki. Kawai kai alaji, kai mai kuɗi, kai mota ma, kai a kawo min mota, ba za ka iya takawa ba, kai ka gaji, ba motsa jiki, ka ci ka ƙoshi, ka ci ka yi tunƙui, sannan ba motsa jiki, kai ka ai ma dariya, kai limamin juma'a, kai sarki mai martaba, kai algafata honorable. Ka fita lijinatul riyadiyya, ka fita kai exercise. Kai nan gaba ma ni ma jimin za ku ganni in zo ina motsa jiki, za ku ganni ina iyo, swimming, ina nutso a cikin ruwa saboda exercise, motsa jiki, don kan cututtukan zamani su danki dakta. Abu na gaba, rashin motsa jiki yana kawo muku matsalar diabetes. Banda nan sai me? Akwai matsalar cin abinci a kwanta bacci. Kawai ka nafki abinci ka kwanta bacci, za ka samu matsalar diabetes ɗan uwa. Kar ka kuskura ka ci ka kwanta bacci. Abin da ake buƙata da ka ci ita exercise, samu awa ɗaya sannan ka kwanta bacci. Kun manta na taɓa yi muku bidiyo cewa akwai abubuwa guda biyar in dai ka ci abinci ba a son ka yi su. Na farko, bayan ka ci abinci ba a son ka ci fruit, saboda suna hana narkewar abinci. Bayan ka ci abinci ba a so ka sha sigari, ita ma tana kawo matsala. Bayan ka ci abinci ba a so ka sha abu mai zafi. Bayan ka ci abinci ba a son ka yi bacci, ka kwanta bacci. Bayan ka ci abinci ba a son ka yi wanka. Waɗannan duk suna cutar da lafiya, amma fa ba Ƙur'ani ne ya zo da su ba, ba hadisi ba ne ya zo da su. In ka ga dama za ka ci gaba da yi, amma za ka iya samun matsala ta fuskar nazarin likitanci da lafiya. Mu dawo maganar mu na ciwon siga. Yawan cin abinci a kwanta bacci yana kawo ciwon siga. Ya kamata ku daina, 'yan uwa, ku kula da lafiyarku. Kar ka sake ka ci abinci ka kwanta, motsa jikinka. Shi yasa ma ɗan gatan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce ka raba cikinka gida uku: ɗaya iska, ɗaya ruwa, ɗaya abinci. Amma ka yi ɗaɗum da cikinka, ka yi huci, sannan ka kwanta bacci, cututtuka zai kama ka. Daga cikin cututtukan har da ciwon siga. Me yake kawo ciwon siga? Cin jan nama a kwanta bacci. Kai completely in dai bayan magarba tema ko bayan isha'i, kar ka ci nama, saboda nama yakan ɗauki awoyi kafin ya narke a ciki. Ba lokacin cin nama ba ne da daddare. Kai muka ce muku ba a san cin nama da daddare, ba lokacin sa ba ne, saboda nama ya zai daɗe bai narke ba. Kuma ba a son ka kwanta bacci ba tare da abincin jikinka ya narke ba. Kai da daddare abin da aka fi so a cikin ganyayyaki, abinci mara nauyi. Duk da mu mun taso yan ƙauye ne, mu dankari tuwo, mu tiki tuwo gitteri, duk da tuwon ma yana da saurin narkewa, amma nama, yawan cin nama a kwanta bacci yana kawo matsalar diabetes da sauransu. A wani zai ce to ni duk ina wannan, amma ni ban sani ba ina da diabetes ko ba ni da diabetes. To ya za ka gane cewa kana ɗauke da ciwon diabetes? Alamomin da ke nuna ɗan adam ya kamu da ciwon diabetes. Babban alama ta farko shine yawan fitsari. Tsirrrr, firr, ka yi fitsari, ka ƙara dawowa, can sai ka ƙara ji, ka koma tsirrrr ka yi. A duk mutumin da yake fitsari 4 a 'yan mintuna ko a awa, to an faga mu. A ba dai akwai prostate cancer, ita ma alamominta yawan fitsari. Ba za mu ce kawai diabetes ba ne yawan fitsari. Kai akwai sanyi ma, in sanyi ya yawa ana yawan fitsari. Kai masu matsalar istimna'i wanda yake amfani da hannu wajen biyan buƙata,
Yakan sa masa jin hirkatul bauli, kasaratu takrarul bauli, jin zafin fitsari, yawan maimaita fitsari. Masu matsalar istimna'i ma suna haddasa wannan. Amma uwa uba shine masu ciwon diabetes suna yawaita fitsari. Duk mutumin da ya ga yana yawaita fitsari, to shawarar da zan baka, maza maza ka je ka ce, jama'a, likita, gwada min siga na ya yake. Wannan alama ce ta farko. Alama ta gaba shine abin da ya shafi rauni ya ƙi warkewa. Kawai kayan rauni ya ƙi warkewa, an sha maganin, ka je asibitin, amma a maza maza a gwada masu ganka, domin mai ciwon siga raunin jikinsa yakan daɗe bai warke ba. Shi yasa ma ba a son mai matsalar ciwon siga ko allura a riƙa masa ko yanka shi a riƙa yi, saboda in dai da wannan ciwon sigan jininka ya yi yawa, akwai damuwa. Menene alama na gaba? Alama da yake nuna ciwon siga shine abin da ya shafi yawan jin ƙishirwa, bushewar baki. Kamar yanzu muna azumi, bakina ya bushe, yawunka ya ɗauke, yawan jin zafin jiki, yawan kasala, a gaɓoɓi su riƙa ciwo, a dunduniyar kanan dunduniya inda kake takawa tarka tarka zafi, a ka riƙa jin jikinka wani abu kamar kiyashi yana zagayawa. Akwai jin kiyashi mai namla ake ce masa likitancin musulunci an namlatu. Wannan abin ya riƙa tafiya kamar tururuwa. To wannan akwai aljani yana kawo wannan matsalar. Sannan a matsalar ciwon da ke cikin jini, in kana da mataccen jini yana kawo wannan matsalar. In za ka warkar da matsalar tafiyar tsutsa a jikinka na matsalar aljani, a je a ma ruƙuya ko ka zo mu baka maganin wannan matsalar. Kuma mutuwar jiki, mutuwar mataccen jini in ya yawa yakan kawo tafiyar kiyashi. In kana son magance wannan, je ka yi maka ƙaho shi ma, ko ka zo mi ma ƙaho a kamfani. Abin da ya shafi kuma jin susa a jikinka, wannan shi ma abu ne da ya shafi matsalar ciwon diabetes, yana kawo haka. Banda nan, wani alama ce take nuna cewa mutum yana ɗauke da diabetes? Daga cikin alamar yawan diabetes shine da ka sha ruwa sai fitsari, da ka sha ruwa sai fitsari, jikinka ya riƙa ɗaukar zafi, ɗumi. Kai, babban alama da take nuna cewa kana ɗauke da matsalar diabetes shine za ka riƙa jin idonka yana ƙaiƙayi, za ka riƙa ganin wani hadari-hadari, za ka riƙa ganin wani dishi-dishi, ba ka da ƙarfi, adamul ƙudrati alal ibsari, ba za ka iya kallo sosai ba, to ka samu matsalar diabetes. Banda nan, kai wani lokacin har idan ma daina gani yake. Babbar alama da take nuna kana ɗauke da matsalar diabetes shine rashin sha'awa. Sha'awar ka ta ɗauke, kai ba ruwanka da matanka. Kai in ma ba sha'awar, alama ta gaba shine al'aurarka ta mace miris, ko ki ba ta yi. Wannan kai ma alamar diabetes ya yi ƙarfi. Daga cikin alamar da take nuna cewa diabetes ya danƙe ki, ya danƙe ka, shine mai rashin kuzari a fagen shimfiɗar aure. Domin duk mai matsalar suga ba za ka taɓa samun sa da ƙarfi ba a fannin ibadar shimfiɗa. Menene alama ta gaba? Babbar alama da take nuna cewa ka gamu da matsalar ciwon diabetes, ka je yanzu na baka assignment. Likitoci sun yi magana, duk mutumin da ya je ya fitsari sai ya ga shazumama ya zo yana tsotsar fitsarin, alƙur'an an haɗu. Matsala an gamu. Duk wanda fitsarinsa ya zama mai zaƙi har shazumama yana zuwa ya tsotsa kamar siga, to kai ma ka gamu da matsalar diabetes. Jama'a, duka duk wanda ya ji wannan, ban ce ka tabbatar kana da diabetes ba, na baka alamomin ne. Maza maza ka garzaya asibiti mafi kusa da kai, ka ce na ji Shuwaki yana magana ya ce alama kaza, ni na ji alamar, to a gwada ni. In an gwada ka shine za a tabbatar kana da matsalar ciwon sigan ko baka da shi. To na san wani zai ce, to wai kana ta faɗa, meye magani? Muna da haɗaɗɗen magani na ciwon siga. Sigan ka ya dawo daidai, sigan ka ya koma normal, ka ci gaba da cin abin da ya haɗa ka, abin da likitoci suka hana ka. Amma bari mu baku emergency first aid, taimakon gaggawa. Wai ko ka san da cewa motsa jiki yana daidaita siga? Kawai da safe ka falla da gudu, tab tab tab, kana ta yi haka, kana ta gudu. Kai ya halatta ma ka je kai bal. Eh, a je kai motsa jikinka, kai bal da niyyar waraka daga ciwon siga. Amma ka bi a hankali, kar ka je ka shiga yan bal, wani ya sa kafa ya myaɗe, ya fyaɗe ma kafa, ka je ka karya gwiwa, ka ce ni na saka, babu ruwana. Ya kamata
Kai tseren gudu, aljariyu, ko kuma ka sai doki. Ni yanzu ina nan, Allah yadda zan koma hawa doki, saboda doki, duk wanda yake hawa doki, akwai wata sassarfa da doki yake yi, ba gudu ba. In yana sukuwa ba shi ba, doki ya riƙa sassarfa da kai, tafiyar nan tap tap, ya fi duk wani motsa jikin da za ka yi, saboda ba inda dokin nan ba zai motsa ma ba. Saboda haka masu hawa doki yana sassarfa da su, ba ma sai sun je sun yi wani exercise ba. Wannan hawa dokin ya motsa ka exercise ne. Masu kuɗi, ina ba ku shawara ku sai dawakai. Kawai dokin ya da Allah, doki ba na mai gari ba ne, doki ba na sarki ba ne, doki na mai kuɗi ne. Saboda haka ya riƙa wannan motsawa da kai, cap cap cap, yana tafiya, amma ba kai daga faɗo. To wannan ma motsa jiki ne. In kana wannan, da izinin Allah ciwon sigan ka zai daidaita. Bayan nan ka je jimin wajen mammotsa jiki. Akwai Asabar da Lahadi inda mutane da yawa suke zuwa, ana samun coach yana ba su training. Akwai wanda ya ban labari, profesa ne, an kwantar da shi, an lauyo da kafarsa haka, ana matsawa, yana wayo wayo, kankace ko sai ka ji ƙurrot ya danno tusa. Coach yana cewa, a yi tusa ka, duk wanda ya ji tusa ya kayansa. Sai ka ga babban mutum, subhanallah, wai jama'a ba a so a mutu, wai jama'a ana tsoron cuta, wai babban mutum da gemu ya je wajen coach ana motsa jiki Asabar da Lahadi a stadium, wai ana ta matsa ma kafa, yana cewa matsa ta da kyau, ba na son siga na yawo. To duka da waɗannan, motsa jiki babbar kariya ce daga abin da ya shafi a matsalar ciwon siga. Abu na gaba, akwai abin da ya shafi shan ruwan zafi kawai. Ruwan zafi, ka tafasa ruwan zafi ya tafasa shi kaɗai, ka ɗiba da safe ka sha kafin ka ci komai, kuma kar ka ci komai sai bayan awa 1. Wannan shi ma likitoci sun yi magana cewa babban magani ne da kariya na abin da ya shafi ciwon siga. Kai bayan nan akwai tafasa, ‘ya'yan tafasa, shi ma yana taimakawa ƙwarai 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 da gaske abin da ya shafi matsalar ciwon siga. Kai bayan nan, wato ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa yana taimakawa, a fasa kwakwa ka shanye ruwan, shi ma yana taimakawa wajen daidaita siga. Akwai habbatu sauda da za ka riƙa ɗibarta, musamman wancan ruwan da na ce ka tafasa. Ka tafasa wancan ruwan, ka ɗiba habbatu sauda ƙaramin cokali ka zuba ita kaɗai, ba siga ba zuma, kawai ka shanye da safe, in Allah da siganka zai daidaita. Da sauran ɗumbin magunguna wanda za mu zo mu gaya muku sunan gaba. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Sunana Hafiz, Kano, Najeriya. Nambobin wayan mu don tambaya ko mai neman mu bashi taimakon magani zai iya kiran 08144613030 ko 08022999691. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku yaɗa wannan bidiyoyi jama'a, dan Allah. Wanda zai kira nambobin kamfani, in dai ka kira waya kawai da ka kira, "Salamu alaikum, maganin kaza nake nema. Salamu alaikum, tambaya kaza." Wallahi ina jin ba daɗi. "Salamu alaikum dakta, ya gida, ya ayyuka, ya Kano, lafiya lau. Ai na ga bidiyon ka ne a gidan talabijin, na ga bidiyon ka a YouTube." Duk wannan duk na ji, duk na sani. A kawai da ka kira, saboda karanta lokaci, "Salamu alaikum malam, basir ne ya dame ni, taimaka min da magani." Shikenan. "Malam, matsala aljani ne ta dame ni, a taimake ni da magani ko shawara." A "Salamu alaikum malam, matata ta rena ni a gida." Shikenan, duk na sani. Amma ko kuma za ku yi magana a WhatsApp, sai mutum ya minti 7 yana ma bayani, wallahi ban da lokacin da zan duba. Saboda haka waɗanda suke ganin sun yi dogayen rubutu ba mu duba ba, su yi haƙuri. Ku koyi summarizing, ku koyi talhis, sauƙaƙe magana. Allah ya mana rahama, Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.